Zan iya sa ja. To shi kuma in ya baiwar da aljani da yake da shi, yanzu in ya ga dama sai ya koma maciji, idan ya ga dama sai ya dawo kwaɗo, idan ya ga dama sai ya dawo mutum, in ya ga dama ya koma mace, in ya ga dama ya zama jariri, in ya ga dama ya zama tsoho. Kaga kai yanzu baka yi saka yanzu kamar ni bai san kuma da kaina tsoho ba.
To jama'a masu kallon wannan tasha ta Dr. Shehu Sarkin Mayu TV, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Matambayi Baya Bata a wannan tasha ta Dr. Shehu Sarkin Mayu TV. A yau 27 ga watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka al-Mukarrama zuwa Madina al-Munawwara yau shekaru 1445, wanda hakan yanzu daidai da 11 ga watan 11 na miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salam shekaru 2023. Kamar ko da yaushe, a yau ma wannan tasha tana tare ne da mai martaba Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar Sarkin Mayu na Afirka baki ɗaya, Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu. Ranka daɗe, wannan tasha tana maka marhaba da wannan lokaci, barkan ka shigowa.
Na farko, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'a duniya baki ɗaya. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna muku sallama kuma barka da warhaka. Muna muku barka da wannan lokaci mai tarin albarka.
To barkanka dai zaki, da fatan ka ini lafiya.
Alhamdulillah.
To ranka daɗe, kamar yadda muka saba, masu kallon ka, masu sauraron ka, yau muna son ne zaki mana ƙarin bayani kan abin da ya saba faɗawa al'umma a koda yaushe. Wato ƙarin bayanin nan kan bambanci ne na tsakanin aljani da rauhani. Aljani da rauhani, ba kowa ne ya san wannan bambanci ba. Ko yaya zaki zai fayyace mana abin yadda za mu gane?
To alhamdulillah, ɗan jarida, yau ka ɓaro magana kuma abu ne ba ɗan ƙarami ba, wadda abu ne zai ɗan ɗauki lokuta da dama. To amma a taƙaice zan ɗan fifige abubuwan ya zama cewa da kai da mai sauraro kun fahimci abin.
Mun samu abin da muke
sai a samu abin da ake so, ko da ba gaba ɗaya ba ne. Na farko, aljani daban, ruhani daban. A ruhani, wato kamar ka ce musulminsu shine ruhani musulmi.
A cikin aljanu.
Yawa, cikin aljanu. To amma kuma a aljani kuma akwai su ma marasa haƙuri. To saboda haka aljani da ruhani, shi ruhani baya cutar da kai. Kamar ka ce waliyi a mutum. Waliyi kaga baya ƙarya, waliyi ba zai zalunce ka ba, sai in dai jarabawa ce, don ba wadda baya laifi. To amma yana wahala mutumin da ya san Allah ya rantse da Allah da Annabi kuma akan ƙarya. To wannan su ne waliyai, su wannan ba sa laifi. To ire-iren wa'annan kenan. To saboda haka ruhani shi sai dai ya taimake ka, kuma baya neman komai naka, sai dai ya taimaka maka ko ya taimake ya shiga jikinka, ya riƙa baka wasu maganganu ko ya riƙa saka wasu ayyuka na alkhairi. Kama a ce lokacin sallah yayi, ya ce tashi kai sallah, zaka ji muryan. Ko lokacin bacci yayi, ya ce tashi kai alwala, kar ka kwanta, yanzu lokaci ne na sa'a kaza. To ruhani kenan. Ruhani sukan ba da wannan lokuta. Ko fita za ka ce a akwai damuwa, ka bari ka ɗan karanta kaza. To in ka karanta kuma sai ka tadda damuwan, amma ba zai kai wannan ba. To ruhani kenan. Akwai kuma aljanin da kuma sai ka taso ma za ka yi tafiya ko wani abu, sai farkar ma rigima, kai da iyali ne, a kai da makwabci ne, sai ka ji laifin da kai baka taba sani ba, sai ka ji aljani ya zo ya haɗa ku, ka ji faɗa nan, faɗa nan, fitina nan. To aljani kenan. Aljani kuma yakan iya shiga jikinka ya riƙa sa ka har wasu abubuwa kamar na taɓewan hankali, wadda wanka ka ga mutum bai son yi, shi ya gwammace ya zauna a ɗaki shi kaɗai, bai son ya ga kowa, bai son ya ga rana, bai son ya ga haske, kai kaɗai a ɗaki. Aljani yakan iya sa wannan. Aljani yakan iya sa wa mutum ya dinga shan turare, ya zama kamar tuwon shi. Yadda ka ga tuwo haka mutum sai ya riƙa duldula turare kurin yana sha. Aljani yakan iya sa wannan mutum. To ka ji wannan lamari na aljanu. Aljani yakan iya nuna wa mutum kuɗi ya sa ka sata. Duk inda za a ɓoye kuɗi a nan, inda da mai aljanin da ya ga dama, za a nuna mishi ga kuɗin wuri kaza, duk lungun da kasa sai ka ga ɗan yaro ƙarami Aljani sukan iya shigen shi, kaga yaro ya zama takadari, ya fi ƙarfin kowa a gida.
Shaye-shaye ɗin nan.
Ko shaye-shaye, aljani yakan iya sa mutum shaye-shaye da neme-nemen mata na banza da wofi, da kuma mutum ya je ya ta sace-sace da kuma abubuwa da dama da dama. Mutane akwai wadda bana manta, shekaran jiya wasu suka kawo shi, aljani ne shi, duk lokacin da ya satan sai an kama shi, sai ya dinga ladama. To duka wannan sai daga bayan an ce yayi ma zai ce shi bai taɓa yin komai ba. To wannan duka wannan sharrin aljanu ne sukan irin wannan, ko a haɗa ka da su, ko kuma ka taka su, ko kuma ka yi gamo da su, don duk ana iya gamo da su, kamar mai fitan dare ko da rana, rashin addu'a, ko kuma wani abu kurin ka je gindin inuwa ka musu kashi, ko ka yi fitsari, ko kuma ka yi wani abin da ya saba shari'a, ka jefar da abu akan bola, ko kuma ka ga wani kare ka jefe shi, kai baka san kuma aljani ba ne. Saboda aljanu sukan iya zama na aljani ya zama maciji, ya zama kare, ya zama tsaka, ya zama ba abin da bai zama, yana zama guda guza, ya zama yadda ka kama nake da kaya wannan bulu, aljani ya ga dama yanzu sai ya juya ya zama fari, yanzu sai ya zama maciji. Ka gani yanzu na ga dama wannan kayan, yanzu na ga dama zan iya sa fari. Ka gani yanzu baki ne, zan iya sa fari, yanzu in koma fari, zan iya sa ja. To shi kuma in ya bai wadda aljani da yake da shi, yanzu in ya ga dama sai ya koma maciji, idan ya ga dama sai ya dawo kwado, idan ya ga dama sai ya dawo mutum, in ya ga dama ya koma mace, in ya ga dama ya zama jariri, in ya ga dama ya zama tsoho. Kaga kai yanzu baka yi saka yanzu kamar ni bai san kuma da kaina tsoho ba, amma zan iya canja kaya, zan iya canja hula ya koma ja, zan iya canja hula ya koma fari, zan iya canja hula ya koma baki. To amma aljani shi kuma nashi dan take ne, ba wai sai kayan ba, kurin zai so abu ne. To saboda haka aljani kenan. To saboda haka aljani a sukan yin abubuwa da dama na cutarwa, sai dai Allah dai ya haɗa mu da ruhani na alkhairi. Aljanu na sharri kuma Allah ya tsare mu daga sharrinsu, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yanzu na fahimci zaki dai aljani da rauhani ɗin duk kusan abu ne, sai dai su rauhanan su ne masu imani.
Mutane kirki kenan.
Amma shi ma rauhani yakan sassauya kamanni kamar da ka lissafa.
Eh, yakan sauya kamanni, amma shi bai shiga ba na cutarwa ba. Shi ruhani yakan iya zuwa maka lokacin da kake sallah ko lafulfulin dare, ya zo maka yi sallama, ku zauna kuna hira. Idan aljani ruhani ya ga dama kan yin haka. Ruhani kakan iya fita bayan gari ka ga ruhani, kai zuciyanka ma ya ce maka wannan ba mutum ba ne. Ka tambaye shi baka amsa, duk abin da kake so baka amsa. Abin da ka shiga duhu zai maka amsa in ya ga dama ruhani. Dan ruhani ana ganin su, amma aljani ne duk wanda ya ga siffan aljani shi da kai, to ranan ba za ka rayu ba, in kuma ka rayu to ba cikin hayyacinka ba. Tabbas, saboda yanayin aljani su tsabai wanda suke da shi, in dai za ka gan shi a yanayin siffan shi, to ba za ka zauna lafiya ba, rikici za ka yi, ko ka haukace ko kuma ka fita hayyaci. Wannan haka ne. Amin amin. Idan ka duba kuma yanayin su lokacin azumi, yadda za ka gane cewa ana cewa Allah ɗaura aljanu, to wani aljanu kenan. Ruhani yana na a sake, daman shi ba cutarwa yake ba, yana nan yadda kaga kake yin ibada, kake azumi, kake salloli, kake sadaka, kake zakka, kake wannan duk suna yi. Amma aljani shi ba ruwan shi. To shi Ubangiji kuwa shine ya yi mana wannan daman, wannan gatan, saboda lokacin watan Ramadana idan ya yi, sai a kama su a ɗaure su a tsarka, sai a je a jefa su a kogi. To sai lokacin da watan ya ƙare sai a sake su, amma su ruhani suna sake a su, ba duka ake ɗaure su ba. Wannan ƙwarai da gaske.
Daga ƙarshe zaki, to yaya bambancin alaƙar ku yake da aljanu da su da ruhani ɗin? Ya a cikin kuna alaƙa da su?
Ɗan jarida, duka ba wadda ba na alaka da su, kuma dukansu ba wadda bai sani ba, sun san waye ni, kuma muna tare da su, kuma suna mun biyayya. Duk aljanin da ke duniya ba wadda bai sani ba, ba wai alfahari ba, muna lokaci kuma Allah ne ya kai mu wannan lokacin, haka kuma ruhanan. To saboda haka muna nan, mu sai dai mu musu izini, ba wasu su mana ba. Mu izini muke da ruhanan da aljanun, duka sun zama kamar 'yan gida ne. Duk abin da muke bukatan su yi, ko cutar da mutum ne muke son su bari, sai mu gaya musu su bari, ko aka ce an kawo su gurin mu, sukan kiyayewa. To kuma muna ƙara gaida masoyanmu na duniya da wanda suke bibiyan mu, da wanda suke ƙoƙarin like, sharing, da suke ta ƙoƙarin yaɗawa abin duniya don musulunci da addini ya faɗaɗa kuma a samu albarkan abin. To muna gaida ku masoyanmu, da wanda muka san ku da wanda ma ba mu san ku ba. Allah ya tsare mu ya tsare ku.
Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To mai kallo, duka duka na muka kawo ƙarshen wannan shiri na Matambayi Baya Bata a wannan tasha ta Dr. Shehu Sarkin Mayu TV. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu, za a sake jin shi mai martaba Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar Mayu na Afirka, ɗauke da wani sabon amsa ko bayani kan wannan a cikin wannan shiri namu na Matambayi Baya Bata. A madadin dukkan abokan aiki, musamman ma shi madugun shirin Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan Mayu na Afirka baki ɗaya, dan kare dai muna fata nan gaba idan muka sake gayyatan ka za mu same ka.
Insha Allah, ɗan jarida, alfarman shugaba.
To madalla, anan muke wa masu kallon mu fata alkhairi, mu kasance lafiya.